Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirinmu mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ma maƙwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma America da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau Allah ya nufe mu da mu kawo muku wannan shiri a nan nahiyar Najeriya, inda za mu tattauna da babban baƙonmu na wannan mako, wanda a waɗansunku ba baƙo ba ne ganin shi a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda ake kira da Dr. Alhaji Faruk Rabi'u Mudi, wanda shine shugaban rukunin ƙungiyoyin manoma na nahiyar Najeriya, ƙungiyar da ake ce ma All Farmers Association of Nigeria. Ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shirin.
To, assalamu alaikum, ina muku.
To, a gurguje ranka ya daɗe, wannan shiri yakan tattauna da kai ne akan batutuwa da suka shafi harkokin noma a nan gida Najeriya. Za mu so mu ji tsare-tsaren ƙungiyoyin manoma da wannan babbar ƙungiya da kake jagoranta a nahiyar Najeriya, irin yanda take taka rawa da kuma irin yanda take samun ƙalubale a harkokin manoma, musamman wannan lokaci da aka samu matsalar tsaro a ƙasarmu ta Najeriya. Ya kuke ji a ranku ga wannan, kuma wacce hanyoyi ne kuka bi domin magance wa'annan matsalolin da aka samu ga manoma?
To, alhamdulillahi, tambayoyinka guda uku na a haɗe. Na farko dai zan ce ita wannan gamayyar ƙungiyoyin manoma ta Najeriya, wato AFAN, ita ce dai kowa ya sani saboda manoma mu yi tafiya da murya ɗaya, wanda ita take shugabantar kowace irin ƙungiya ta noma a Najeriya, ko ƙarama ko babba, wanda muke abin nan. Sannan kuma abubuwan da muke yi na farko shine mu haɗa kan manoma, kuma mu samu alƙaluman manoma duk inda ake neman manoma, kowane iri ne da ko mene ne, da makiyaya, za mu iya cewa ga su mun haɗa kanmu a waje ɗaya. Saboda duk wanda ya zo yana neman abin da yake nema, za mu iya yin kasuwancin mu a haɗe, za mu iya yin noman mu, kuma idan an samu ƙalubale za mu iya bin shi a haɗe. Wannan shine babban abin da ƙungiya take yi. Sannan kuma mu san manoma, mu yi magana da muryarsu waɗanda ba za su iya magana ba, kuma ba za su iya zuwa wajen gwamnati su faɗa mata matsalolinsu ba, mu ne za mu iya yin wannan, kuma mu ƙwato musu haƙƙoƙinsu da kuma abin da ya kamata ya zama haƙƙin manomi ne a ƙasar nan. Sannan kuma ta irin wannan ƙungiya muke bi mu samo kamar intervention da kuma haɗin ko harkoki na kasuwanci tsakaninmu da waɗansu ƙasashe ko kuma private sector, wato masu zaman kansu. To waɗannan shine manyan ayyukan abun nan. Sannan kuma mu kula da welfare, wato jin daɗin da walwala na su kansu manoma don samun yin aiki a cikin daɗin rai. Sannan kuma wannan ƙungiya ita ce Take iya sanar da manoma abubuwan da za su iya faɗawa ciki. Na misali, idan nan wajen ana noman, ba su san cewa duk abin da ake noma guda ɗaya ba ne, zai iya yiwuwa yayi yawa kuma wani abun ana neman sa. Saboda haka mu rarraba saboda a san cewar komai ya samu ya daidaita a abin da ake buƙata. Sannan kuma idan waƴansu abubuwa sun ɓarko, cututtuka ko makamantan haka ko wani yanayi, za mu iya sanar da manoma a cikin lungunan mu, saboda ƙungiyar tana da matakai daga kaina, wato na ƙasa baki ɗaya, zuwa jihohi, zuwa ƙananan hukumomi, har zuwa ward, wato mazaɓu. Muna da yawan da a Najeriya za mu iya cewa babu wata ƙungiya da take da yawan mu, don wani lokacin za ka ji ina hira muna cewa ai mu kanmu ƙasa ce a cikin ƙasa.
Ikon Allah.
Domin a Afirka in ka ɗauka, Najeriya ita ce tafi kowa yawa da sama da mutum miliyan 40. To mu da muke da miliyan kusan sama da 80, to wace ƙasa ce ma mai bin mu a Afirka ɗin?
80.
Daga Najeriya sai mu.
Lallai babu. Sai gaskiya.
Saboda haka muna da ƙarfin yawa da sauransu. To amma dai akwai ƙalubale da yawa saboda rashin wani lokacin kuɗaɗe da za a gudanar da harkokin mulkin yakan ba da ƙalubale, kuma da yake ita kanta ƙasar bata doshi ma noman yanda ya kamata a doshe shi da kuma ba da muhimmanci akan su primary actors, wato su kansu manoman ba.
Na'am.
Sai ana ganin manomi kamar wani mutum ne wanda kawai dai ko wulaƙantacce. A ƙasar nan dai ba a ɗauki manomi da wata babbar daraja ba yanda ya kamata a ɗauke shi.
Na'am.
Ba don haka ba da ko ta hanyar arziki da tuni Najeriya ba a magana.
To Dakta, gwamnati ta yi iƙirarin cewa za ta inganta harkokin noma a zamanance, kuma akwai kasafin kuɗi da ake yi a lokacin da ake wato kasafin kuɗi na dokoki na Najeriya. Akwai tsarin da aka fidda ma ita wannan ƙungiya wanda manoma suna ta tunanin cewa za su sa ran cewa za a taimake su ko da ta hanyar ƙungiyoyi ne.
Eh to, na farko ma dai tukunna tun daga kasafin kuɗin in ka kalla, tunda ana so noma ya ta hanyar noma a tsirar da ƙasar ma. To amma ka kalli wane kaso aka ba noma, percentage ɗin da aka ba noma, za ka ga bai taka kara ya karya ba. Saboda haka kuma in ka kalli yawan mutanen su kansu, ka kalli yawan kasafin, misali bara an ce za a taimaka wa manoma kusan miliyan 2 a cikin miliyan 80, kai to me kake so ka ce? Saboda haka za ka ga idan ba gwamnati ta fito kamar yadda take faɗa kuma ta yi da gaske ba. Sannan na biyu, a cire siyasa a cikin harkar noma. Duk wanda zai yi tunanin cewa ko dai ta hanyar noman ne a tsaya a yi gaskiya a taimaki ƙasar. In ya so duk wani abubuwa a yi a wani ɓangaren. Saboda in ka kalla ko mutum ne a gidan shi aka ce ya fi ƙarfin abinci, to in sha Allahu za ka ga ya fi ƙarfin gidan. To duk ƙasar da ba za ta iya ci da kanta ba a yanzu, yanda ake wahalar abinci ba a ƙasar nan kaɗai ba, duk duniya ya shafa. To za ka ga noman shine kaɗai mafita. Kuma wannan tsadar karyewar naira da ake faɗa duk rashin yin noman ne, domin dole mu fitar mu sai abinci. Ka duba yawan kifin da ake shigo da shi a ƙasar nan, inda an ba inganta harkokin noman kifin ba za a shigo da shi ba. Duba madara, duk yawan shanunmu a ce ba a inganta, amma a ce muna shigo da madara kullum. Ka kalli shinkafa, amma da aka tashi in ka kalla wannan 'yan shekarun kaɗan da aka inganta noma guda ɗaya na shinkafa ɗin nan, ai ka ga da muna noma kaso 15 zuwa 25 na daga abin da muke ci, kaso 80 zuwa 85 shigo da shi ake. To yanzu da muka yi noman kaso 80 muke noma da biyar, kusan 90 ma. Ɗan kaɗan ne giɓin da ake nema a shigo da shi. Shi ma da a ce ƙasar za ta zama serious a yi haƙuri ɗin. Ai ana noma masara, dawa, ba wai kullum za ka ci shinkafa safe, rana, dare ba. Saboda haka za a samu waƴansu abubuwan da za su ciccike wannan. To a gaskiya idan kuma za ka ga duk harkokin noma, abin da yake jawo ƙalubalen irin wannan, kamar yadda nake faɗa, amma an fidda budget ɗin. Sai kowa sai ya zo, idan aka ce abu na manoma ne, kowa zai zo ya dilmiya hannunsa a ciki.
Ya shigo.
Ya ma tutture manoman, ana ganin gidadawa ne. Idan yanzu ka ɗauko, zan baka misali, a ce yau harka ce ta likitoci.
Na'am.
Ba za ka sami wani ya iya an fitar da wani budget na likitoci na harkar lafiya ka ga wani wanda ba likita ba a ciki, ko harka ta lauyoyi ka ga wani ya shiga, dama su 'yan azaba ne, ba za ka iya shiga musu ba, ko ku kanku 'yan jarida ba za a shiga ba. Ka duba ASUU yanzu ana fitar da kuɗinsu, waye zai iya zuwa in ba su ba? To amma yau da an ce ma an fidda taki, ni ina gaya ma babu jiha, zan ƙalubalanci kowaye a Najeriya, babu jihar da za ka je ka ce ƙanin matar kwamishina kai manomi za ka fi shi samun taki ko da baya noma.
Me yasa?
A to ai kaga ai kowa kenan idan an zo ƙwaryan manoma kowa dirmi hannu yake. Su manoman a ture su, saboda haka sai ka ga su sun kasance siyan ma kayan za su yi kamar a kasuwa, da shi da ba a bayar ba duk ɗaya in ba gyara tsarin aka yi ba. Yau kowa da an ce za a ba da taki kowa za a gan shi. Idan an ce za a ba da kaya kowa ne za ga ɗan kasuwa ya je wajen, lauya ya je wajen, ma'aikacin likita, kowa duk dai da kana da ɗan uwa a wajen za ka je ka
Na fahimci akwai kamar lauje cikin naɗi, kamar akwai ɓangaranci da ake nuna ma manoma.
Ƙwarai kuwa, ai dole. To shi sa ƙungiyar muke, in ka kalla yanzu zan iya gaya ma ƙungiyar nan ta faro tun daga kusan 2000, shekara ta 2000 zuwa yanzu. A cikin 'yan shekarun nan, in ba yanzu kusan shekara 3 ba, baka ji ma tana amo ba, tana bacci. Sai da muka zo muka karɓe ta, muka girgiza ƙungiyar, sannan ma muke taso da ƙarfinta ake gani duk da ƙalubalen da ake ciki. Sannan ka duba abubuwa dai ga su nan waɗanda marasa daɗi. Ka duba kuma yanzu kamar yadda ka yi magana harkar tsaro da ya zo ya taɓa harkar noman nan, sai ka rasa dalilin abin, ba ma a san a yi noman ne.
Har wasu wuraren ma ba sa iya noma.
Manomi idan zai yi noma sai ya je ya biya haraji ga wani wanda ba gwamnati ba. Sannan idan ya yi ma zai girbi sai ya je ya biya za a bar shi ya girbi a waɗansu wajajen. Wani wajen kuma idan ma bai biya ba ɗin ma su sa wa gonakin wuta. Da girban ma suka yi to da sauƙi, amma sai a sa abin da aka noma wuta. Kwanan baya ka duba yadda aka yanka manoman shinkafa a Borno, manomanmu mutum kusan 40 da wani abu aka yi musu yankan rago a gona za su yi girbin shinkafa. To wa'annan duk yana ɗaya daga cikin an hana noman a waɗansu wajaje, kuma area ɓangaren arewa da aka fi noman ya zamana shine ayyukan yin, shine aikin yin a wajenmu, nan aka fi hana ma noman. Yanzu Katsina kana ɗaukan kusan local government 34, kusan ba za ka iya noma 30 a wajen 20 da wani abu ba. Ɗan kaɗan ne za ka iya noma, shi ma kana ɗarɗar. So duk haka abubuwan yake. Bayan wannan kuma sai ka zo ga cewar yanzu a duniya ana fama da wani abu na ɗumamar yanayi. Shi kansa ka duba abubuwan da ya jawo. So abubuwan da ya kai ga cewar la haula wala quwwatin da ya kamata gwamnati ta zo ta zauna da mu manoman a ce da Allah a daidai wannan lokacin ya kamata duk wani son zuciya a fitar da shi, a zauna a ceci ƙasar.
Yunƙurin da wannan ƙungiya ta yi ƙarƙashin jagorancinka, mun samu labarin kamar a Neja kun yi wani gangami na raba tractors, wato wasu ababuwa na sarrafa kayan noma da kuma wasu abubuwa. Za mu so mu ji a ina ne kuka samu wa'annan kayayyaki har kuka rarraba su?
Wato wannan shi gwamnan da ya hau Niger yana da sha'awar noma, saboda haka gwamna ne ya siyo su, kuma yake ganin don maganganun da muka sha yi cewar za ka kalli abin da Allah ya wa Najeriya na daga ƙasar noman, ruwa da mutanen da za su yi noma da ingancin ƙasa. Har a ce ana wani yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Cikin hirar da nake ta yi, kwata-kwata Ukraine ba ta Niger ba, Niger State ba. Kuma abin duk da Allah ya bata ya ba Niger State, amma a ce wai tana yaƙi, a halin yaƙin wai take ba Afirka gudunmawa abinci.
Ikon Allah.
Har da Najeriya a ciki. Muna zuwa muna zuwa Ƙwarai kuwa.
Kana ga wannan gazawa ce ga ƙasar Najeriya?
Ko kai ne wacce to faɗa mun menene? A yi mana tafi?
Ikon Allah.
A yi mana tafi, jiha ɗaya fa nake magana.
Dakta, irin wannan matsaloli.
To saboda haka duk da muka faffaɗa shine shi gwamnan Niger ya hoɓɓasa ya ga cewar ya kamata a shigo a shiga harkar noman nan, zai shiga kuma Jiki wanda muke kira da ragowar gwamnonin su ma su kwaikwaya, su kwafa haka a yi, domin muna buƙatar mechanized farming, noma na zamani. Domin idan yanzu kullum kana ta kokowa, ɗan kasuwa ya ce a rufe boda, ai a buɗe boda, manomi ya ce a rufe boda, duk abun ya jagwalgwale ma baka san ma menene. Duk abin dai in ka kalla magana ake akan farashi. Duk shi ya jawo ake gunaguni ɗin nan. To abin da yake faruwa, idan an ce a buɗe boda a je a siyo kayan abinci daga wani wuri, nan kana da mutane matasa su ne kaso 60 da wani abu daga cikin 100 na al'ummar Najeriya babu aiki. Sai ka tafi kake siyo abincin a wata ƙasa, kana ba su aikin yi. Nan kana kashe aikin yi, kuma kana ta kukan cewa ta'addanci, kana magana cewa yaran nan sun lalace. Har wata rana sai sun zama babu, ba za a iya controlling ɗinsu ba. To dole sai an kalla, to menene yasa ake siyo abincin a can? Arharsa ne. Idan ya zo nan ya fi arha. Menene yasa ya fi arha? Dalilan shine suna harka ne na noman zamani. Duk ko a nan kake, ni in noman zamani, kai baka yi noman zamani ba, muna unguwa ɗaya, sai na linka ka riba sau 5.
Me yasa?
To bari in baka misali guda ɗaya. Idan yanzu za ka yi aiki na eka ɗaya na harkar shinkafa, za ka yi karce ƙasar da hannu, za ka biya kusan a eka ɗaya kaɗai za ka biya kusan 80,000 kafin a karce ma wannan zuwa 100,000.
Kowace eka.
Kowace eka. Idan yanzu zan sa tractor a mun, 25,000 za a sa a mun. Sannan na biyu ba wannan, kaga ɗaya kenan. Ga ba ɓata lokaci, kai za ka kwana wataƙila 3 suna ma mutane suna ma. Ni kuma a cikin rabin awa ma an yi. An gama. Eka ɗaya ba ta wuce mata rabin awa ba, ta daɗe minti 40. Babu inda za a yi duk tsufanta ta yi awa ɗaya in ba lalacewa ta yi ba. To sannan na biyu, idan fatanya ake amfani da ita, inci 3 take shiga ƙasa. Tirakta wannan ƙarfen nata inci 18 zai shiga ƙasa. Babu yanda za a yi saiwar ku shukan mu ta zama ɗaya da taka, ni za ta tafi neman abinci, kai taka an daƙile ta a waje ɗaya. Saboda haka in an tashi girbi, duk inda a ekarka a shinkafa ka samu buhu 20, zan samu buhu 25. Kuma na fi ka rashin kashe kuɗi. Saboda haka kaga ribar sai ta lullunka. To a halin wannan ya za a yi mu shiga kasuwa guda ɗaya ni da kai?
Lallai kam.
Duk inda ka sai da kayanka misali ₦10, zan siyar da shi naira, kai ₦10 da ƙyar ka sha wuya wataƙila ka ci ribar ₦1,000. Ni ko in na siyar ₦6 na ci riba.
Za ta fi
Ta yi kyau, ta fi kyau, kuma in na siyar ₦6 na ci riba. Kai kuma na karya ka. To wannan shine abin da yake faruwa. Idan suka shigo da kayansu suka siyar ƙasa da farashin mu, sun ci riba, kuma mu sun karya mu. Kuma sai a zo a daina noma. Idan aka daina noman kuma kun da za a yi ya fi kowanne. Kuma ina yawan gaya wa mutane, misali 'yan jaridu, duk lokacin da manomi ya yi kuka, to kai kuma ka saurari mace-mace za a yi.
Ikon Allah.
Saboda na farko idan aka sa masa komai da tsada, kaga zai koma duka kan kayan abinci. Ya yi kuka, sannan na biyu shi ya ɗan ma rage abin da zai ci a waje, kuma an rasa abinci. Sannan na uku, shekara mai zuwa wannan kukan da ya yi za a kasa yin noma.
Subhanallah.
Saboda haka abincin zai ƙaranci. Saboda haka taimakawa manomi ba wai manomin za a kalla a ce an taimaka masa ba. Wallahi ka taimaka manomi, ƙasa ka taimaka. Shi indararo ne kawai.
Ko ina yana
Idan ka bashi ma bayarwa zai. In aka bashi takin yanzu, taki bara, baran ma ta kusa-kusa. A nan November da ta wuce muna siyan takin nan ₦17,000, 17,500. Yanzu an dawo da shi 40,000. Sai kai mun zancen maciyin abincin zai ji daɗi?
Ikon Allah.
Ai mu da muka yi kuka, kukan da muka yi na lokacin da muke noman ne da wahala. Amma muka girbi duk sai ya koma kan kayan abinci. To kaga kuwa kukan mu mun gama shi a wannan lokacin. To wannan shine, in ka kalli shinkafar a lokacin nan ana zancen tsadar shinkafa. Da yana wancan farashin shinkafar mu 20,000, 23, ta yi tsada har ta kai ta kusa ƙarewa a tsadar tsiyarta 25,000. To yanzu ana zancen ana girbi ana ma maganar shinkafa samfarera ₦50,000.
₦50,000.
Ba ta fara ƙarewa zuwan take. To kaga sai yanda Allah ya kai ta.
Ikon
So duk farashin takin nan yana kanta. Komai yana kanta. Sannan ana ta faɗan cewar mu manoma ba mugaye ba ne. Kullum ina faɗa manomi ba mugu ba ne. Wallahi ina jin alherin da yake ciki a kan noma mun fi kowa ma A cikin al'umma alheri. Dalili shine ko a dangi kuke da manomi guda ɗaya, za ka ga an fi son sa.
Me yasa?
Akwai soyayya. Wannan wata addu'a ce da kuma Annabi mu ya mana sallallahu alaihi wasallam ya faɗi harkar noma da kiwo da darajarsu da sauransu.
Baiwa.
Bari in baka misali, idan manomi yanzu ina gona na manomi yana gona, kowane irin manomi, duk yanda abinci yake tsada, in ka zo wucewa ta ƙofar gonarsa, ko ɗata yake ɗiba, zai ce, "A da Allah malam wanda kun gaisa, in wannan a ba yara." Tumatir haka, ko me muke, ko mangwaro muke ɗiba haka. Yanzu mu tafi da kai kasuwanni a Kano ko Lagos ko ina ne, mu ta wucewa kai ta ganin abokanka suna da kanta, ka ga waye zai ce ga atamfa ka wa yara, ko ga katan ɗin taliya, ko ga abin nan, ko hula ka kai wa yara. Ba zai yiwu ba. Manomi ne kullum hannunsa a sama.
Ikon Allah.
Mu ba mu iya ajiya ba, saboda haka kawai badawa za mu yi. To za ka ga to a cikin dangi za ka ga kullum manomi ana son sa, domin da ya ka za ka ga kowa ya san ya zo zai ta bayarwa. Ba za ka ga ana yin tururuwa gidan wani ba kamar shi manomi. Sannan da an yi ya zo zai yi zakka, badawa yake. So kullum badawa, badawa, badawa.
Kaga ko abu zai
To za ka ga yana samun soyayya a cikin dangi, a cikin al'umma ma manomi yana samun soyayya, duk da wulaƙanta shi da ake, amma za ka ga shi ake so.
To dakta, binciken da muka yi, tasawira ta nuna yunƙurin da aka yi na daɗa bodoji da kuma hana shigowa da ita shinkafa. An yunƙura wajen harkokin noman shinkafa a Najeriya. Ya wannan magana take? Sannan a wane kadi kuka biyo har manoma suka ƙaru, suka yawaita na noman shinkafa?
Wato ba noman shinkafa kaɗai ba, da ma sauran noman gaba ɗaya. Shi lokacin da aka ce an raba bodan nan, sai abinci ya yi tsada. Da abinci ya yi tsada a wannan lokacin, ina jin ko kuma na taɓa hira da ku, nake cewa wannan tsadar mutane suna kuka da ita. Amma a farkon nan tsadan nan murna ce. Ai saboda nan da shekara ɗaya bari mu ga abin da zai faru. Shekara ɗaya tana yi, na ce za ka samu sababbin manoma. Kowa ya ce saboda darajar da kayan abinci, kayan noman ya yi, sai kowa ya ce bari in shiga sana'ar noma. To da kowa ya shiga sana'ar noma, in Allah ya yarda, na san a cikin mutum 1000 da suka shiga, ko da wani zai gudu, 800 za su tsaya. Kaga an samu ƙaruwan manoma. Ƙaruwan manoma ƙaruwar abinci ne. To saboda haka daga baya wannan tsadar zai karye, saboda ai 'yan boko ku ne kuke cewa idan abu yayi yawa kuɗinsa zai karye, idan ya kaɗan kuma kuɗinsa zai ƙaru. So haka to so muke manoma su ƙaru, kowa ya zo yana noma. Manoman nan ba wai haifarsa aka yi a manomi ba. Niyya ce ta sana'a. Idan kai niyya za ka yi. Idan kana aikin banki za ka zama kana ɗan kiwonka ko kana ɗan nomanka. Kana aikin ɗan jarida ko lauya ko likita, za ka ga ɗan sanda, sojoji duk suna noman nan. So haka to shine muka dinga kira a yi noman, aka yi noman da yawa. To alhamdulillah, ko yanzu ka ce a buɗe boda yanzu ba mu damu ba. Domin an samu manoman sun yi yawa. Sannan kuma a wannan lokacin da aka ce an rufe boda, da ba a rufe ta ba ma corona da ta rufe ta. Kuma da ba mu yi noman ba da an shiga uku. Saboda haka wannan ya ba mu advantage. Yanzu ko an buɗe ina ganin babu wani matsala, domin idan abincin ya taho ko daga ina ne ma yanzu zai zo da tsada zai zo, saboda me? Saboda yanayi ne na duniya gaba ɗaya babu abinci yanzu. Idan da ana cewa shinkafar gwamnati kafin a rufe boda tana naira 8,000. Yanzu ko in katanga ce ma a Najeriya duk ka rushe ta, za a kawo shinkafa a ce an siyo ta a 8,000? Ai ba zai yiwu ba. Dalar ba haka take ba, sufurin ba haka yake ba. A nawa za a ɗauko ma? Lokacin muna ɗauko tirela daga Legas a wannan lokacin shekara ta 2017, 18, ana ɗauko tirela a naira 140,000, tirela guda daga Legas. To yanzu miliyan 2 ce da wani abu. Za ka ce to shi kenan an buɗe boda ya je ya ɗauko ma, a nawa zai sayi dizal ɗin? So haka kayan ne ya tashi gaba ɗaya. Kuma kayan idan abu ya tashi har abinci zai tashi. Idan zai sauka gaba ɗaya zai sauka. To wannan shine gaskiya abubuwan. Sai kuma ƙalubale da muke fuskanta wanda duk sai an taya da addu'a na zancen report da NiMet suka bayar, masu ba da abubuwan Yanayi abubuwan da yake faruwa. Sun ce za a yi ruwan sama, ruwan sama ba zai zo da wuri ba, zai ɗauke da wuri, kuma za a yi ambaliya a tsakiya.
Ikon Allah, za a yi fari kenan. A'a.
To ka ga wannan ba ƙaramin razanarwa ba ne.
Wannan abu ne sai an yi.
Kuma abun nan ya faru bara, sun faɗa, mutane suka yi shakulatin ɓangaro, ba su kula ba, abin ya faru. So haka yanzu kuma in ka kalla gashi. So haka wannan shine ƙalubale, amma mu a ƙungiya, to ka ga amfanin ƙungiya kenan. Ƙungiya ita ce za ta sanar, ɗan ƙauye bai san ma ana fitar da report ɗin nan ba. Mu ne za mu gaya chapters ɗinmu na can ƙasa cewar ku gaya manoma kuma cewar to iri dole a samu a canja musu iri ya zama mai zuwa da wuri. Sannan kuma wanda yake ɗaukan ko da ba ruwa yana ɗaukan ƙarancin ruwa. To duk irin waɗannan abubuwa. Sannan inda kuma babu wannan irin ma, to ka canja wani abu. Misali dawa kake so ka yi. To dawan nan da kake so ka yi, an ka rasa iri irin wannan ɗan wurin da kuma mai jure fari. Ba dole ba ne sai ka yi dawa, sai ka ɗau gero ka yi.
Ikon Allah.
To ka ga duk wannan ilimi ne da muke sanarwa, domin in ba haka ba to masifar da za a shiga ta ƙarancin abinci, idan ba ƙungiyar muna ta wannan aikin ba, to wallahi ba a ma san irin ta ba. Zo za ka ga idan an kawo irin wannan bayanan, mu kuma muna ɗaukan su da muhimmanci, sannan mu tuttura kuma mu sanar da membobinmu duka abubuwa.
To Dr. Faruk Rabi'u Mudi, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. To a duk da ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, za mu so mu ji a matsayinka na shugaba ga rukunin ƙungiyoyin manoma na wannan babbar ƙungiya wadda kuke da rajin kawo ci gaba a Najeriya, musamman a harkokin noma. Za mu so mu ji wace tasawira kuka fidda ko kuma wane hange kuka yi na ganin cewa za a haɓaka ingancin noma idan an yi aiwatar da abin da kuke buƙata. Kamar me da me kuke buƙata yanzu?
To na farko dai abin da muke buƙata shine kiraye-kiraye ne. Kira ga masu madafun iko daga ɓangaren tarayya zuwa jiha cewar su ba noma muhimmanci, domin wanda yake jin yunwa fa ba halin da ba zai, ba abin da ba zai iya yi ba. Na biyu, wannan ɓangaren noma, da Allah su yi haƙuri su cire siyasa. Duk inda manomi yake, idan ya yi ƙasa, ciyar da ƙasa zai yi da shi, ba zai cinye shi shi kaɗai ba. Sannan na uku, sannan su dai masu madafun iko su sani cewa noma yana da lokaci. Za a zauna a yi ta cewa ana shirye-shirye, sai ga lokacin da za a ba da iri ko taki za su tallafa, lokacin an gama ma amfani da shi. Ko shi manomin ka ba shi da wani amfani. Abin da zai faru ya faru.
Ya riga ya wuce.
Saboda haka sai dai shi ma ya siyar ba a yi amfani da shi ba, kuma wanda zai siyarwa masu siya a arha ne su jira shi shekara mai zuwa tunda suna da kuɗi ya zo su siyar masa da tsada.
Kuma su sayar tsada.
Saboda haka sai ga abin yana ta yawo a waje ɗaya ba tare da ya amfana ba. Idan gwamnati za ta shiga ciki ta yi irin wannan tallafofin, za a ga cewa to kayan da kansa zai karye da kansa. To waɗannan shine dai kiraye-kiraye. Su kuma 'yan manoma muna so a duk inda suke su sani cewar idan ba su yi rijista da ƙungiya ba, to babu inda za a yi mu san inda suke. Saboda haka dole sai da can mazaɓarka ka je ofishinmu na ƙungiya. Duk a mazaɓu na Najeriya muna da wajen zama. Saboda haka za ka je can ka sanar da alƙalamanka, mu je kuma mu ga gonarka. Yanzu mun canza tsari, sai an je an ga gona. Mun tabbatar da dagacinka da mai unguwa sun tabbatar mana da naka ne. Kuma mu ɗau coordinate na gonakin, kar wani ya zo ya nuna wannan, wani ma ya zo ya nuna, wani ya zo ya nuna. So ba zai yiwu ba. To idan muka san waɗannan alƙalaman, to shine za mu iya kai muku taimako har inda kuke. Allah ne kaɗai yake sanin inda kowa yake ba tare da ka kai ma wani alƙalami ba.
Ikon Allah.
To amma mu sai an kai mana mun sani yawan al'ummarmu, sannan za mu iya sanin inda suke mu kai.
To masu kallon mu, Dr. Faruk Rabi'u Mudi kenan, shugaban ƙungiyoyin manoma na nahiyar Najeriya, wanda shi ne muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Dakta, mun gode da wannan gudunmawa.
To ni ma na gode.
To a masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya yi halinsa. Duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri, sai wani lokacin kuma inda za mu kawo muku shi shugaban manoma jin ci gaban inda aka tsaya a harkokin noma a nan Najeriya.
Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin shi babban baƙonmu Dr.
To, ni ma na gode.
Faruk da ya bamu gudunmuwa da kuma dukkan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Misbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa mu huɗu lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.